Masu kallonmu da sauraronmu, lale marhabin da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci. Muna tare da ainihin shugaban shirye-shirye na gidan talabijin na Wisal Hausa TV, Malam Magaji Fadlu Zarewa, a wannan shiri naku mai farin jini, Jagoran Mahajjata, a daidai wannan gaba da muke tattaunawa akan alhajju ibada, wato aikin hajji a matsayin shi na ibada. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, muna malam ya fara bayyana mana nau'ikan ibada ko kuma damammaki wanda Alhaji yake samu a lokacin da ya zo ibada, ainihin wato ya samu kanshi a gurin aikin hajji. To malam zai ci gaba daga inda ya tsaya. Gabanin malam ya ci gaba, nan gaba kaɗan namban ainihin waya za ta bayyana a akwatin talabijin ɗinku kamar yadda kuke ganta a yanzu, wanda dama ce wanda za ku iya kira ku yi tambaya ga ainihin malam akan abin da ya shige muku duhu ko kuma ƙarin haske game da abin da muka tattauna a kai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a wannan shiri namu, kuma Allah ta'ala ya ma malam jagoranci.
Amin.
To algafata malam, idan na dawo gare ka, gabanin mu je hutun rabin lokaci ka jawo mana wani hadisi mai farin jini kuma mai jan hankali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce babu wata ibada da Allah yake so kamar abin da ya farlanta ma ainihin bawa. Me za ka ɗaura a kai?
Gaskiya ne. Yawwa, abin da ya sa na ja wannan, Malam Shu'aibu, saboda ka yi tambaya akan irin damammakin da Alhaji yake da ita.
Na'am.
Na so ne shimfiɗa cewa babbar damar da Alhaji ya samu shine ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa ta ɗauko shi daga garinsu, daga gidansu, ya baro kasuwancinsa, ya baro dukkan abin da yake da ita, ya zo don ya yi wani abu wanda ike wato na ibada.
Na'am. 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 Na'am.
Farkon abin da ya kamata Alhaji ya yi shine ya san menene abubuwan da suke na dole a cikin wannan ibadar, su Allah ya fi ƙauna.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Ƙwaron gaske.
Duk abin da yake na wajibi a cikin wannan ibadar, shi Allah ya fi ƙauna.
Mutum ya kiyaye shi. Na'am.
Don kada mutum ya kasance wato yana abin nan a nan, ya kuma bar abin da yake shine jigon abin da Allah maɗaukin sarki ya fi soyuwa kuma ya bautantar da shi a kai.
Gaskiya ne. Kalla lamma yaqdi ma amarahu kenan.
Yawwa, bai gama abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce shi ba, kuma ya je ya kama wani abu wanda ke na daban.
Ya je kama su. Gaskiya ne.
In muka fita daga wannan, wannan mutum yana da alaƙa da kuma ya koma wurin malamai, tunda irin wannan program da ake yi abu ne kawai na wayar da kai da ɗan jan hankali da makamantansu, ba zai wadatar wai da komai da komai mutum ya ce ya sani ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, idan ko muka koma
Na'am.
damammakin da suke cikin aikin haji na nafilfili, wanda shi kuma wannan shi zai ƙara wa mutum martaba a gurin Allah, kamar yadda manzo sallama ya faɗa ɗin cikin hadisin, yake cewa Allah yana cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bawa na ba zai gushe ba yana kusantowa zuwa gare ni ta hanyar aikata ayyukan nafila har sai na ƙaunace shi.
Na'am. Allahu akbar.
Manzo sallama ya ce sannan Allah ya cike hadisin fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu zuwa ƙarshen hadisin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana wa'innan damammakin an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Na'am. Ƙwarai.
Bayan abin da ka direwa Allah Maɗaukakin sarki bakin gwargwadon ikonka na me na wajabci na ibadar da ya ɗora maka, to akwai wasu ibadu kuma na nafilfili da suke a cikin aikin haji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki, ba Shu'aibu, ban taɓa ganin gurin da in kana so ka samu lada kamar dutsen Uhudu sau 5 a yini za ka same shi ba sai a aikin haji,
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
sai Makka da Madina.
Allahu akbar.
Abin da nake nufi shine sallar gawa.
Gaskiya ne.
Wannan dama ce ta alhazai ba ƙarama ba,
Gaskiya. Kuma maza da mata.
maza da mata, wani ikon Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawwa, dama ce alhazai Allah ya ba su.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da ya yi sallah ga gawa, Allah zai ba shi lada ƙiraɗi guda.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Idan ya yi sallar ya raka ta, za a ba shi ƙiraɗi, wani ƙiraɗin ƙari, zai zama ƙiraɗi biyu yake da su.
Za a ba shi wani. Na'am. Na'am. Na'am.
Sahabbai suka rasa me ƙiraɗin nan, suka ce manzo Allah me ƙiraɗin nan?
Na'am.
Ya ce misali nake gaya muku, wasu ƙiraɗin wasu irin gingima gingiman duwatsu ne guda biyu.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce mafi kankanta su shine dutsen da yake kaman kwatankwacin dutsen Uhudu.
Allahu akbar.
Da haka Alhaji bai kamata yi wasa da wannan damar ba, bai kamata yi wasa ba.
Allahu akbar.
A nan za ka ga saboda me za ka ga wata tarbiyya mu tamu a gida, Ka gane?
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Sai ka ga an zo za a yi sallar gawa, sai ka ga mutum ya ja gefe.
Mm.
To har a nan ma tana bin alhazanmu. To mutum ya sani cewa asara yake wa kansa, kuma ba a nan ba, ba gurin da zai samu irin wannan damammakin.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. To malam, gashi ka fara bayani akan damammaki da alhazai suke samu, kuma gashi an fara kiran waya. Ina ganin za mu ɗan saurari waya.
Haka ne, to ba laifi.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wake wane tare da mu? To alama ya nuna na'am, alama ya nuna cewa wanda yake kiran mu ya samu matsala. So malam, zaka iya ci gaba da ainihin wato na'am.
Yauwa. To saboda haka bayan dama, Malam Shu'aibu, ta wannan sallar gawa, akwai dama ta nafilfili.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wato me a cikin hadisi me ya ce mana?
Na'am. Na'am. Na'am.
Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa almasjidil haram.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce yin sallah a cikin masallaci na Madina, manzon Allah ya ce ta zarce falalar sallah 1000 da aka yi ba a masallacin ba, kuma ko da a Madina yake masallacin.
Na'am. Mm. Allahu akbar. Allah. Malam, wannan shi ma bayanin yana da kyau, amma kuma gashi ana ta kiran waya.
To bismillah wa Shu'aibu.
Ina ganin bari mu ba su daman su kira. Assalamu alaikum, wane yake tare da mu? Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am, wa ke tare da mu? Wane ne?
Usman Abdullahi daga tare da Ambari Mujo.
Usman. Usman Abdullahi daga Jos. To Malam Usman Abdullahi, da fatan kana jin ainihin kabina, kana bin mu a cikin wannan shi namu na jagoran mahajjata a daidai wannan gaba mai taken aikin hajji a matsayin shi na ibada. Me ke tafa da kai a cikin wannan shiri namu?
Alhamdulillah ina jin.
Na'am. Na'am. To da alama cewa wannan kiran nashi, layin nashi ya samu matsala. Bari. Assalamu alaikum.
Alo, salam.
Na'am, wane ne ke tare da mu?
Malama Halima ne daga Kaduna.
Malama Halima daga Kaduna. Malama Halima, barka da shigowa wannan shiri namu, da fatan kina jin abin da muke tattaunawa a kai. Me ke tafi da ke?
Eh, muna daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Malama Halima daga Kaduna.
Eh.
Na'am. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To ga wani kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wane ne ke tare da mu?
Isa daga Mutu.
Malam Isa daga Potiskum. Malam Isa, da fatan kana bin shirin namu, wannan shiri namu mai taken jagoran mahajjata, wanda muke tattaunawa akan aikin hajji a matsayin shi na ibada. Wace gudunmawa gare ka a wannan shiri namu?
Ina ji insha Allah, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara muwafaka.
Amin, Malam Isa daga Potiskum, mun gode. Na'am. To ga wani kiran. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da alama wannan baya jin mu yadda ya kamata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Lubabatu Aliyu ce daga Mando.
Lubabatu?
Hello?
Lubabatu Aliyu?
Mando.
Na'am, Lubabatu daga Mando, Kaduna kenan ko?
Eh.
Na'am, kina da fatan kina bibiyan wannan shirin namu me?
Ina
Na'am.
insha Allah.
Na'am, tambaya gare ki.
Kika Allah ya ƙara muku basira da abu.
Amin Malam Babatu Aliyu daga Mando.
Lafiya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne tare da mu? Na'am. To da alama wannan kiran shi ma ya yanke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Na'am, wane ne tare da mu?
Ya yanki. Kana kan yi ne tare da
To da alama dai layin baya kiliya. To malam, idan na dawo a gare ka, kana bayanin damammaki wanda alhazai suke samu, kai magana sallar jana'iza, kuma sa'an nan kai magana akan nafilfili.
Yawwa.
Na'am.
Na yi magana na filfili. Wato idan ka ɗauko kamar sallah a masallacin manzon Allah Da masallacin Ka'aba, wacce zan so na yi magana akan damar da muke da ita, shine wato muka ɗauko hadisan da muka karanto na manzon Allah sallallahu alaihi da yake nuna cewa wato sallah a masallacinsa ta zarce darajar sallah 1000 da aka yi ba a wani masallacin da ba nashi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. A wani masallaci Na'am.
Kaga a nan gurin ko a nan aka tsaya, to ina ganin mutumin da yake ba su da masallacin Annabi a garinsu bai kamata a ce yayi wasa da wannan ba.
Na'am. Gaskiya ne. Wane shi kan?
Wanda a nan gabar zan jawo hankalin alhazai, magana ta gaskiya.
Gaskiya ne. Na'am.
Za ka yi mamaki, duk da wani zubin in ka ga alhazai ka ga gungu gungunsu a waje, ka ce me kuke yi a waje, ku tashi mana ku shiga cikin masallacin manzo Allah, su ce AC ce ta dame su.
Mm. Mm. Mm.
To amma dai ni a ganina yana da kyau mutum ya fahimci cewa lallai wato ya samu wata dama da zai wa kansa wani tari, wanda in kuma ba wani ikon Allah ba, wannan damar ba lallai ba ne ta maitu.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Ba ta maimaituwa. Gaskiya ne.
In ba wani ikon Allah ba, ba lallai ba ne ta maimaitu.
Mm.
Da haka bai kamata a ce ya wahal da kansa shine ta shiga wancan shago ko mata shiga wancan shagon gwal ko waye da sauransu.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Kwarai yawan.
Bal asali ka cokaf duk abin da mutum zai yi a wa'innan guraren fa sun sha bamban, ladansu ya sha bamban.
Mm. Mm. Ninkin ne ba ninkin.
Ninkin ne ba ninkin. Manzon Allah ya nasanta mana sallah ne.
Na gaskiya ne. Na'am.
In ko aka zo Ka'aba fa, aka zo Makka, to fa kana maganar me?
Mm. Mm.
Kana maganar wato manzo sallam yana cewa ta zarce darajar sallah lada 100,000.
Subhanallah. Kaga wannan in ba
Lada 100,000. Yanzu a Makkan aka yi magana fa, kana maganar sallar kusan misali yanzu ka sallah 1000 ta kwajen kwana nawa kenan, mutum ya lissafa ya gani.
mm. Shekara 55.
Shekara 55.
Ƙwarai.
Sallah guda ɗaya za ka yi, amma wanda zai shekara 55 yana irin wannan sallah, in dai Allah ya karɓa ba zai kama ka ba.
Mm. Rayuwar ma kenan gaba ɗaya. Mm. Allahu akbar. Wannan ba
Dan Allah wannan irin wato ƙofar rago aka wa mutum shi ko da za a zo a ce ya yi wasa da irin wannan damar da ya samu.
gaskiya ne. Gaskiya bai kamata ba.
Ka gani?
To lai malam, bari mu dan ba mutane dama su kira waya.
To ba laifi.
Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Da alama wannan shi ma layin nashi bai sami yadda ya kamata ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wace ce tare da mu?
Hello?
Na'am, wane ne tare da mu?
Malama Amina ce daga Katsina.
Malama Amina daga Katsina. Na'am, ya wace gudunmawa gare ki a cikin wannan shiri namu na jagoran mahajjata daidai wannan gaba, aikin hajji a matsayin shi na ibada?
Eh, muna godiya, muna muku fatan alkhairi kan faɗakarwa da kuke al'ummar musulmi.
Na'am, to Malama Amina mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu.
Na'am, wace ce tare da mu?
Hajiya Aisha ce daga Katsina.
Hajiya Aisha daga Katsina, menene gudunmuwarki a wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
Tambaya gare ni.
To menene tambayanki Malama Aisha daga Katsina?
Tambaya ta hukuncin fada cewa Kuɗinta daga nan.
Na Hukuncin alhaji a ce biya kuɗin hadaya tun daga Najeriya ko kuma tun daga garinsu gabanin ya je aikin hajji ko?
Eh.
To insha Allah malam zai amsa miki wannan tambaya taki mai matuƙar muhimmanci. Muna godiya Malama Aisha daga Katsina. Insha Allah malam zai amsa miki wannan tambaya naki. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Kuna da Umar Bello Usman Gwagwarwa.
Wane ne tare da mu?
Bello Usman Gwagwarwa.
Umar Usman.
Umar Usman Bello
Gwagwarwa.
Umar Bello Usman. Na'am, menene gudun moka wannan shi namu na jagoran mahajjata?
Ko yake gudun ma shi ne rayuwar da mahajjata, akwai waɗanda suke zuwa da niyyar wani abu daban.
Wato suna zuwa aikin hajji, madadin su tafi da niyyar zuwa aikin hajjin ibada tsantsa, sai su tafi da wani niyya ta daban. Misali su gwama niyyar ibada da kasuwanci kenan. To insha Allah malam zai ji kuma zai amsa wannan tambaya taka ko kuma wannan tsokaci naka mai matuƙar muhimmanci. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wayin tare da mu? Na'am.
Ga ina gani nan sunan Aminu Abdurrahman ne daga Najeriya, daga Kano.
Aminu Abdulwahab.
Eh, Aminu Abdurrahman ba.
Na'am, Aminu Abdulrauf.
Hello?
Na'am, menene gudun moka wannan shi namu na jagoran mahajjata kuma daidai wannan gaba a matsayin wato aikin hajji a matsayin shi na ibada?
Aminu Abdurrauf.
Ne naji naka Malam Aminu Abdulrauf ko daga Kano. Na'am. To, malam, idan na dawo gare ka, ka ji tambayoyin da suka gabata, musamman tambayar Malama Aisha daga Katsina. Tana tambaya menene hukuncin ansan kuɗin hadaya da hukumar alhazai suke yi tun daga Najeriya ko kuma tun daga ƙasashen su gabanin aje aikin hajji. Kuma na ga wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci. Me za ka ce game da wannan?
To asali shi ansan kuɗin hadayan ba laifi bane, ya halatta.
Na'am.
Yawa, hukumar alhazai idan har ya kasance tana da tsari wanda za ta tabbatar ta yi wa alhazai hadaya an kuma yanka musu abin da ya dace, to ba laifi ba ne don an biya kuɗin hadaya tun daga Najeriya ko kafin a zo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inda saɓanin yake shine yanka hadayar kafin aikin haji.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, domin akwai wasu malaman da suka ba da fatawar halaccin yanka hadayar kafin aikin haji.
Gaskiya ne.
Tabbas akwai zance na wasu daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya, amma shi ma ba shi bane abin da mazhaba take aiki a kansa.
Na'am. Na'am.
Da haka zancen da ya fi inganci a wannan ɓangaren shine kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, yanka hadayarsa ko soke raƙuminsa da ya yi ranar sallah babba bayan an yi jifa.
Na'am. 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 Na'am.
To a nan lokacin ake so mutum ya yi.
Na'am.
Kuma daga wannan lokacin har rana ta faɗi har washe gari, wasu gurin wasu malaman ma bayan wannan har kwanakin Mina duk za a iya zuwa a yi wannan yankan.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
So idan dai mutum ya biya ya fita, bari adadin matuhu.
Na'am. Ya
In ka ɗauka ka biya to ka kuɓuta.
Na'am. Ya rage ga waɗanda-
Sawa'un sun yanka ko ba su yanka ba, dan na san dai yana ɗaya da a cikin alaƙar da ake maganar biyan.
Gaskiya ne.
Ana raɗe raɗin wasu suna yankawa, wasu ba sa yankawa.
Na'am.
To wanda bai yanka ba ya ɗausu ya san abin da ya ɗaukar wa kansa.
Gaskiya ne.
Shi kuma alhaji da ya biya ya riga ya biya, ba zai rage masa komai ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya ɗauki amanar ta rage a kansa.
Yayi kuɓuta.
Ko ya yawwa, ko ya sauke wannan amanar ko kuma ya ci ta ranar kuma da za su gamu da ita za su yi bayani. Allah ya kiyashe.
To mun gode, Allah saka alkhairi. To malam, akwai wata tambaya da ta fito daga Malam Umar Bello Uthman, wanda shi kuma yake tambaya game da hukuncin alhazan da suke zuwa aikin hajji suna gwama niyyar aikin hajjin su da wani abu na daban. Al misali ya je aikin hajji kuma da niyyar kasuwanci. To menene hukuncin?
Wannan ya halatta, babu laifi.
Na'am.
Tunda musulunci abin da ya faɗa kenan, Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum.
Na'am.
Dan su zo su shaida wasu amfaninnika su abin nan. Malamai suka ce daga cikin amfaninnikan da aka samu a aikin haji shine in akwai irin damammaki na samun wato kuɗi ko makamantansu.
Na'am.
So ya halatta, ba laifi ba ne idan mutum yana da wani abu da zai iya yi ya samu kuɗi na kasuwanci a aikin haji, matuƙar ba zai aikin wannan kuɗin ba zai yi tasiri wajen gudanar da ibadar da ya zo yi ba, to ya halatta.
Na kasuwanci. Gaskiya ne, shagalti kuma laysa alaikum junahun.
Yawwa, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Na'am.
Da na ɗaya daga cikin abin da malamai suka fassara shi fadlan min rabbikum shine abin da ya shafi makasib na tijara, ka yi aski.
Kasuwanci da makamantansu.
Yanzu ka kamar yanzu misali wasu wanzamai ne sun taho da yan zabira su ko sun zo nan sun sayi abin nan ranar 10 ga wata, sai kaga mutum ya samu 100,000 a ito a da riyal ɗin nan yake abu malam, sai kaga ya samu riyal 1,000 ba, sai kaga mutum dandana ya samu yar 50,000, yar dubu kaza da sauransu.
Na'am. 100,000? Gaskiya ne, gaskiya ya yi ta gare kuwa. Gaskiya ne, babu laifi.
To wannan duk babu laifi. Kana da wasu 'yan kayayyaki da zaka kasa, huluna ne, riguna ka kasa, babu laifi.
Allah ya saka alkhairi. Duk babu laifi. Na'am.
Kana da wani abu, amma dai mutum ba zai yi mutajara ta haram ba, ya zo da taba ya riƙa sayo da mutane a mashair yawwa ko ƙwaya, wannan babu, haramun ne.
Gaskiya ne. Ko ƙwaya da ake gani. Gaskiya ne.
Sannan kuma daɗin daɗawa rashin girmama abin da Allah ya kira mu girmama ne, zalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Fa inna mutum. To mala Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ƙara ba masu kallon mu daman su mu amsa wayar su.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello? Hello?
Na'am.
Salamu.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Wane ne tare da mu?
Bashir Usman Hassan daga Hadeja.
Bashir Usman Hassan.
Hello?
Na'am, muna jin kamalan Bashir Usman Hassan daga Hadeja. Wace gudunmawa gare ka a wannan shiri namu mai taken wato jagoran mahajjata, kuma daidai wannan gaba aikin hajji a matsayin shi na ibada? Malam Bashir, wace gudunmawa gare ka? To alama yana nuna cewa Malam Bashir Usman daga Hadeja layin shi ya yanke.
Kawai kila tambihin da zan so Malam Shu'aibu kai shine wasu kila suna sauraron ka ta akwatin gidan talabijin ɗinsu, su saura ta waya su rage abin nan ɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Kamata ya yi saurare mu ta wayar su ko? Gaskiya ne. To da fatan masu kallon mu za su kula da wannan tambayin da aka yi. Idan ka kira waya to ka saurare mu ne ta wayar ka, kar ka damu da talabijin ɗinka. Wani yana da matuƙar muhimmanci.
Yawwa, sai ya rage wayan, ya rage nan volume ba.
Sai ka rage sautin muryar ka kenan.
Yawwa.
Bari mu ji mu amsa wani kira. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wane ne tare da mu?
Na'am.
Wane ne yake tare da mu?
Abdullahi Shu'aib.
Abdullahi Shu'aibu daga ina?
Alaikum.
Na'am, Malam Abdullahi Shu'aibu daga ina?
Daga
Daga ina?
Zaria.
Daga Zaria.
Daga
Na'am, ina jin Malam Abdullahi Shu'aibu. Na'am, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka ka dinga sauraron mu. Na'am, daga Zaria Tudun Wada, ka rage. Na'am, na ce ka rage sautin talabijin ɗinka ka na'am. To da alama shi ma Malam Abdullahi Shu'aibu wannan layin nashi ya mishi gaddama. Bari mu saurari wani kiran. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah ya gafarta mana, an lafiya.
Muna lafiya, wa ke tare da mu?
Ba da Suna na Alhaji Awala mai kifi daga Gashuwa, jihar Yobe.
Alhamdulillah. Alhaji Ahmad mai kifi.
Daga jihar Yobe ba.
Na'am, mai kifi daga jihar Yobe. Na'am. Wace gudunmawa gare ka wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
Alhamdulillah, lafiya ya fama da jama'a.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To gudunmawa ta a nan gurin take kusan duk abin da ban tambaya malam ya faɗa, sai dai ina malam fatan alkhairi.
To malam ya ji ka kuma malam yana maka fata alkhairi kai ma.
Da fatan kuma Allah ba da san mu, Allah ya kai su lafiya, Allah ya dawo da su lafiya.
Amin. Malam Ahmad mai kifi daga jihar Yobe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. To ala gabata malam, idan na koma gare ka.
Na'am.
Kana ambato mana damammaki da Alhaji suke da shi a aikin hajji.
Yawwa. Eh.
Me za ka ƙara?
Ban da shi Malam Shu'aibu akwai ɗawafi.
Na'am.
Ɗawafi wato wata dama ce da Allah maɗaukin sarki ya ba alhazai, wannan shi ma wa'innan damammakin duk muna faɗan abubuwan da In ba a wa'innan guraren ba, ba fa gurin da mutum zai same su.
Na'am. Ba ka damar su. Gaskiya ne.
Wato wani abu da ya kamata mutane su fahimta shine Annabi alaihi salatu wassalam iya kwanakin da ya yi a Makka, sawa'un na umara ko na nafila ko na aikin hajji, idan har ya gama al'amuransa na aikin umara ko na aikin hajji, to ba a taɓa samun manzon Allah ya ce da wani je ka ɗauko wata umara da ake kiranta umratu Makka ka zo ka yi, ko ka je ka ɗauko ko su ko manzon Allah ya je ya yi, ko ya umarci wasu sahabbai ko su sahabbai su gaban kansu su je su kamar yadda wasu mutanen mu suke yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Kamar yadda waɗansu mutanenmu suke yi kenan, sai gan shi a Maka kullum ya tafi ya je ya ɗauko umara ya dawo.
To abin da ya kamata ya fahimta shine ya san dai manzon Allah ba zai taɓa zaɓar abin da yake shine wanda bai kai, wato ya bar abin da yake shine mafi falala ya ɗauki abin da bai kai falala ba.
Na'am. Ba zai yiwu ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa abin da suka dimanta a zamansu na Makka bayan gama aikin hajji shine ɗawafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Wannan idan mutum Allah ya bashi dama, ya bashi lafiya, ya je yana cikin kuzari, to ba abin da ya kamata ya dimanta kamar ɗawafi.
Mm. Na'am. Mm. Kamar ɗawafi. To mala, akwai wani ɗabi'a da nake ganin mahajjata suna da shi, sai ga mutum an ce ya ɗawafi bakwai so bakwai. Ce wani yana da asali ne a shari'ar musulunci?
Yana da asali tabbas. Akwai wani athari, ba zan iya tuno shi kai tsaye ba, amma athari ne daga Sayyidatina Aisha, tana ta taɓa faɗan magana makamanciyar wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sukan ce yaqiduna thalathan ko kuma yaqiduna sab'an, ma'ana mutum zai iya yin ninki in dai na nafila ne, zai iya ninka bakwai so uku, ya ninka ko bakwai so bakwai.
Na'am. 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 Mm. Na'am. So bakwai. Mm.
Har ma malamai suka ce yana da damar ya zo ya haɗe nafilarsu, ma'ana zai iya yin ya yi uku so kaga zagaye 21 kenan,
Na'am, okay. Ka kewaya so bakwai ɗaya, ka ƙara yin wani bakwai biyu, ka ƙara yin wani bakwai, sai ya yi guda ɗaya.
so bakwai ɗaya, yawwa, yana ajiye da nafilfilinsu, sai ya zo ya haɗe nafilfilin ya yi su suma,
Wannan a dunkulle yana nuna mana ana son Alhaji yawaita yin ɗawafi a ƙofar ɗaki.
yawwa. Amma su ko mutanenmu abin da yake faruwa shine suna yi da wata irin manufa, ko su ƙudurce wani abu a ransu ko su waye.
Na'am. Na'am. Mm.
To wannan ya sha bamban da aikin magabata.
Gaskiya ne.
Magabata suna ɗaukar zunzurutun yin ɗawafin shine ibadar, yawwa, ba wai wani abu na daban da wani mutum zai ƙudurce ko makamantansu ba.
A matsayin ibada, ba wani abu na daban ba. Na'am.
Ko kuma kaga mutum ya ɗauki Zamzam yana ta ɗawafi da shi ko makamantansu yana ƙudurce wani abu.
Gaskiya ne.
Shi kanshi Zamzam ɗin, manzo Allah cewa ya da'amu tumi wa shifa'u suqum, magani ne kuma abinci ne.
Gaskiya ne.
To me kake nema sai ka yi?
Gaskiya ne.
Kuma lokacin da zaka sha aka ce ka ƙudurce wani abu da kake buƙata, so baka buƙatar lokacin sai ka ɗauka ka yi ɗawafi da shi, don kar ka zo da wani abu wanda mutane za su iya ɗauka ibada ne, alhali shi kuma
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya malam, kuma da kake magana akan shi Zamzam cewa magani ne.
mm, mm,
So da yawa idan na samu dama irin wannan nima na kan faɗi wani abu da ya faru da ni wanda ya min ta'asiri.
mm, mm,
Allah ya jarabce ni da ciwon haƙori malam. Na taɓa shiga masallacin Ka'aba ina fama da ciwon haƙori ƙau.
mm. Subhanallah.
Ina cikin damuwa sai na tunkari rijiyar Zamzam, ko kuma in ce famfon Zamzam.
Allah. Mm,
Na ɗibi Zamzam ɗin nan na kalli Ka'aba in ce ya Allah ka warkar da ni, ka raba ni da ciwon haƙori. Wato abin zai baka sha'awa malam Magaji.
mm.
Ina shan ruwan nan Allah ya raba ni da ciwon nan.
Allahu akbar.
Ban fita Ka'aba ba sai ina tunanin wai ma na shiga masallacin nan da wace damuwa.
Allahu akbar.
Abin da ya ban sha'awa, Allah ya raba ni da ciwon kuma ya mantar da ni ma ciwon.
Gaba ɗayan shi.
Gaba ɗaya ciwon, kuma ila yau mina haza har yau Allah ya raba ni da ciwon haƙori.
To kaga wannan shine Allahu akbar. To kaga wannan shine abin da ake so mutane su yi.
Gaskiya ne, ƙwaran gaske.
Don haka kada mutum ya farraɗa wa kansa, kada mutum ya sakaci lokacin da zai sha Zamzam ya wannan addu'ar.
Gaskiya ne da wannan. Gaskiya ne.
Mata, kai duk abin da yake damunka, duk abin da kake nema, in ma kuɗi kake nema ka roƙi Allah.
Maza. Gaskiya ne. Na'am. Allahu akbar.
Amma dai abin da ake nema babba shine gafara da neman lafiya da ilimi mai amfani.
To Allah ya gafarta mana kuma ya ba mu ilimi amfani.
To amin ya rabbal alamin.
Bari in ƙara ba masu sauraron mu dama.
To malam ba laifi. Amin.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wace ce tare da mu? Na'am. To da alama wannan kiran shi ma ya yanke. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, wane ne ke tare da mu? Da fatan ka rage akwatin talabijin ɗinka sai ka saurare mu daga wayar ka kai tsaye. Ka saurare mu daga waya, ka rage sautin talabijin ɗinka. Na'am. Na ce ka rage sautin talabijin ɗinka.
Daga Kano.
Na'am, Malam daga Kano, muna son ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu daga waya.
Ni tambaya ta shi ne.
Na'am, me na tambayar ka?
Ina fata.
Na'am, menene daga farko da ya sunanka?
Muhammad daga Kano.
Sunanka wane?
Muhammad.
Muhammad Umar?
Alhaji daga Kano.
Muhammad Umar daga Kano.
Kano.
Na'am.
Na.
Malam Muhammadu, menene gudunmawarka wannan shirin namu?
Ina fata sannan yanzu kamar da ake to shi daga a Saudiya aka ana da sirka shi da ruwan mutane su sha, to wannan sirkin da ake yi da ruwan ya halatta ne kuma zai ma da ake a wannan ne ko koya?
Wannan gaskiya ne Malam Muhammad daga Kano, wannan tambayar taka tana da matuƙar muhimmanci. Hukuncin sirka ruwan Zamzam da ake yi da wani ruwa wanda ba shi ba, shin idan aka sirka cewa wannan zai tasiri? Insha Allah malam ya ji tambayanka kuma in Allah da zai baka amsa. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To Malam Magaji, ka ji tambayar Malam Muhammadu daga Kano. Ka yi magana akan falalan Zamzam da kuma ta'asirin shi. To sau da yawa mutanenmu sukan ɗibi Zamzam sai su saka shi.
Gaskiya ne.
To wai yaya hukuncin wannan?
Wannan malamai sun tabbatar da halaccin haka, babu laifi idan aka ɗauki Zamzam aka kai shi gurin da babu shi a sirka shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma suka ce yana ɗaya daga cikin hususiya ta ruwan Zamzam da kuma albarkarsa shine in aka zuba shi babu wani ruwa da yake rinjayarsa, sai dai shi ya rinjayi ruwan da aka zuba masa a ciki.
Na'am. Na'am. Sai dai shi rinjaye shi. Allahu akbar.
Ko da ko ba ka gane ta ɗanɗano ba, to amma ta fuska albarka da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa Zamzam, to yakan rinjayi duk ruwan da ya shiga cikinsa.
Na'am. Allahu akbar.
Da haka wannan ba zai hana a yi aiki da shi ba.
Na'am.
Kuma tun da babu shi a can dan a yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki baya hajjar abin da yake wasa.
Gaskiya ne.
Wannan falala Allah tana da yawan gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma sannan shi Allah shi ne mai ba da warakar ai.
Gaskiya ne.
Ruwan Zamzam ɗin sababi ne, kuma idan ya so ya bayar da warakar ta wannan ɗin abin nan ɗin zai bayar.
Ƙwaron gaske. Zai ba da. Gaskiya ne.
So asalin haɗa shin ya halatta, illa idan a hala guda ɗaya, kamar sayarwa.
Na'am. Na'am.
Mutumin da ya ɗauko Zamzam zai sayarwa da mutane ya cuɗanya shi da wani, to kaga wannan zai zama algus.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, sai dai in ya faɗa wa mutane cewa Zamzam ne amma na cakuɗa shi da wani ruwan.
Wannan kuma zai wahala a ɗabi'an 'yan kasuwa.
Yawwa.
Amma dai kai mai amfani da shi ya halasta ka yi haka.
Yawwa, kai mai amfani da shi da ka saya ko aka baka ko aka yi waye, ya halatta kamar yadda ake yi.
Ko za ka kyautar. Na'am. Na'am.
Amma dan za ka sayar, to ka sayar da asalin Zamzam ɗin, domin shi mutane za su saya, shi za su yi cinikayya tsakaninka da shi.
Gaskiya ne. To malam mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan Malam Muhammad Umar daga Kano ya ji amsan wannan tambaya tashi.
Amin ya Allah.
Bari mu amsa wani wayan.
To ba
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Salam.
Wane ne tare da mu? Da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka ka ji mu daga waya. Na'am. To da alama shi ma wannan kiran ya yanke. Assalamu alaikum warahmatullah. To malam, idan na dawo gare ka, a waɗancan damammaki da kake ambata mana wanda alhazai suke samu a lokacin aikin hajji, ban san ko akwai wani abu da zaka ƙara ba?
Akwai su Malam Shu'aibu.
Na'am.
Banda maganar da muka yi ta nafilfili a cikin masallatai waɗanda suke manyan masallatai ne babu kamar su duk duniya, dama ce ta rayuwarka da Allah ya baka, za ka iya yin ibadar da har duniya ta tashi baka samu kayi kamar ta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai damammaki na ɓangaren abin da ya shafi ambatan Allah a ciki, karatun Alƙur'ani, da kai har tsince wasu abubuwa waɗanda suke misali datti ne na masallaci da mutum yana da su.
Zikiri. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ban da wannan, Alhaji daga cikin manyan ayyukan da tun zamanin jahiliya suke alfahari da shi akwai shayar da alhazai.
Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wanda kaga a nan gurin ya kamata masu kuɗinmu su mai da hankali sosai, mai hali ya mai da hankali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kada ya zanto Alhaji mu ko da yaushe mutum ya taho daga Najeriya aikinsa ina ake raba sabil.
Mm. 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 Sadaka bashi.
A'a, kai ma ka yawwa, kai ma ka fahimci cewa wannan gurin guri ne, dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka.
Mm. Gaskiya na ciyarwa.
Dan yawwa, dan magabata suna lissafa cewa aikin haji ka cokaf ɗin shi ya jingina ne akan ma abin da ya shafi ciyarwa.
Mm.
A cikin aikin haji damammakin da ake da su ba kamar ciyarwa da shayarwa.
Gaskiya. Kuma kaga a daidai wannan gabar akwai alhazai da suke samun halin kakanikayi, wani a sace mai guzurin shi, wani ya faɗi, ko kuma wasu ƙasashen da ba su da tsari irin na Najeriya da zaka biya kuɗi da kuɗin guzuri.
Yawwa, wani an sace mai guzurin shi, wani yawwa yawwa da kuɗin guzuri,
Akwai ƙasashen da kawai mutum zai dai kukuta ne kawai zo aikin hajji, sai ga ko kuɗin hadaya ma bai da shi.
yawwa, ko kuɗin hadiya bai da shi.
Lallai.
So irin wannan ya kamata a ce mutane dama sun ɗauki ɓangaren abin da ya shafi shayarwa.
Mm.
Mutum ya fito da kuɗinsa, mai kuɗi ne, Allah ya huwace maka, ka fi ƙarfin duk wani abin nan da sauransu, to ka fito da shi ka sayo mutane abinci, musamman yanayi irin wannan da ake ciki na zafi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne ƙwarai. Alamu na za a yi aikin hajji cikin zafi.
Wallahi sosai, shi ma bana za a yi aikin hajji cikin zafi, saboda haka za a buƙaci ruwa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kamata ya a ce mutum in yana da hali ya bi ta hanyar waɗanda suke zaune a gari ko ta hanyar muɗawwafai, ya ji cewa da Allah ina zan iya samun wato abin nan nima ta abin nan ɗin ruwa da ake bayarwa, ina son in bayar da kaso na a raba min ruwa a Muzdalifa, ko kuma washe gari ranar Idi bayan mutane sun taho daga Muzdalifa za su je gurin jifa, ko a Arfa ko a makamantansu.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Haka nan ciyar da abinci, za ka ga gurare kamar irin su Arfa, irin su Muzdalifa da makamantansu ba abinci.
Na'am. Mm. Musamman ma Muzdalifa.
Saman Muzdalifa idan har mutum yana da iko ya ga wani gurin abinci, yana da kyau a ce ya sayi wannan abincin, ya ce da mutane su zo su ɗauka su ci fi sabilillahi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka nan yana ɗaya daga cikin wato kusan wato abin nan ɗin damammaki shine taimako.
Na'am. Na'am.
Taimako da zaka ga wani mutum dattijo ne ko ya ɓata ko ya gaji ko makamantansu.
Mm. Gajiya. Gaskiya. Gaskiya ne. Mm.
Kada mutane su riƙa ɗaukan cewa kamar yadda ake faɗa kowa ta kan shi yake kamar lahira ne. A'a, akwai yanayin da kamar yadda Hausawa suke cewa ko ruwa ya ci wani to wani yana fitar da wani.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Saboda haka akwai yanayin da kai zaka ga cewa bai kamata a ce ka wuce wannan mutumin ka tafi ka bar shi ba.
Baka taimake shi ba. To Malam Allah ya saka alkhairi.
Wani to amin ya rabbal alamin.
Bari mu ƙara ba masu sauraron mu daman su mu amsa wayar su.
To amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum alaikum.
Muna alaikum salam, muna lafiya. Wane ne tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba ne yake magana daga Bama.
Abba daga Bama.
Eh,
Wato jihar Maiduguri kenan ko Borno.
gudun hijira.
Na Malam
Akara makalla ana so a samu addu'a ne akara makalla mu koma zuwa gare mu.
To Malam Abba, lallai mutanen Bama suna da buƙatar addu'a, musamman abin da Allah ya jarabce su na fitintunu. Muna roƙon Allah ta'ala ya fitar da ku, mu kuma Allah ya kare mu kuma ya ƙara ba mu lafiya, zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Insha Allah mun ji kuma malam zai maka addu'a da sauran masu sauraron mu. Allah ya mana, Allah ya fidda mu daga cikin halin kakanika yi. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Akara makalla.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane ne tare da mu?
Ina saurare ana da yawa Alhaji Awal mai kifi daga Gashuwa jihar Yobe.
Alhaji Awwal mai kifi, Awwal mai kifi daga Gashuwa.
Alhaji Awal mai daga Gashuwa jihar Yobe.
Na'am. Menene gudun maka a wannan shiri namu na jago? Na'am. Menene gudun maka a wannan shiri namu?
To abin da yake faruwa bayanin da malam yayi.
Na'am.
Bayanin da malam yayi akan cewar za a yi bakwai so bakwai sannan a yi na fulfuli.
Na'am.
Tambaya ina so malam mana ƙarin bayani ne
Akan wannan gabar da ya magana akan yin dawafi bakwai so bakwai.
akan cewa za a yi bakwai so bakwai ɗin nan ana iya barin nafilar da a jera su bayan an gama bakwai so bakwai din ne ko kuwa me abin da malam yake bayani a kai.
Na'am. To insha Allah malam ya ji tambayar ka kuma zai baka amsa insha Allah. Malam Awwal mai kifi daga Gashuwa na jihar Yobe.
Gode, Allah ya saka da alheri.
Mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To da fatan malam kaji tambayar Alhaji Awwal mai kifi daga Gashuwa. A baya ka yi maganan halaccin yin dawafi bakwai so bakwai. To tambayar da yake yi, idan mutum ya yi bakwai ya ƙara yin bakwai har so bakwai, idan ya tashi na filfilin zai yi bibbiyu bibbiyu so bakwai ne, raka'a bibbiyu, ko raka'a biyu kawai zai yi ya wadatar da shi?
Haka ne. A zance mafi inganci shine zai yi bibbiyu bibbiyu so bakwai ɗin nan.
Na'am.
Ma'ana shine suka ce ya haɗe na ɗawafin sannan ya haɗe na fulfulinsu. Ma'ana ba kawai raka'a biyu zai yi shi kenan ta wadatar da wannan ba, a'a kowace zai yi mata nafilar ta yayi ya gama yayi ya gama da sauransu.
Na'am. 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 Kamar yadda kuma ya halasta ya bakwan ya nafila, ya bakwan ya nafila.
Yawwa, ya bakwan ya nafila, ya bakwan ya nafila, ya bakwan ya nafila.
Gaskiya ne.
Yawwa, yawwa.
Na'am. To malam, idan na baka dama wajen waɗancan damammaki da alhazai suke samu aikin haji, kai maganan ɗawafi da zikiri da sadaka da shayarwa, ban san ko akwai abin da zaka ƙara ba?
Malam Shu'aibu, akwai dama ta addu'a.
Na'am.
Ita ce mafi girman damammaki.
Gaskiya ne.
Kamata ya a ce Alhaji ya san kafin ya tafi, shi sa muka ce farko wato ka'ida kamata ya a ce ka'idan malam mai ahalari muna aiki da ita.
Gaskiya ne.
Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce mutum zai yi aiki na wata ibada ko na wani abu bai san hukuncin Allah a ciki ba.
Gaskiya ne.
Wajibi ne mutumin da ya niyyar aikin haji ya ɗauki littafi ko ya karanta zai iya.
Ya karanta.
Dan tala yanzu alhamdulillah ga sunan abubuwa da yawa Allah ya yassare su, ko ka ji a wayarka ko ka karanta da turanci ko da Hausa ko da Larabci ko da duk irin yaren da ka iya.
Gaskiya ne ƙwarai. Na'am.
So saboda haka kamata ya a ce mutane suna zuwa gaban malamai suna karantar ibadojin da za su yi kuma su ji damammakin da suke da su.
Gaskiya ne.
A wannan gabar ka kamata ya a ce mutum ya san ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaitsaya ya yi addu'o'i, kuma wanne irin addu'o'i ya kamata ya yi, me ya kamata ya faɗa, menene ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya addu'a. Gaskiya ne. Gaskiya.
Yanzu misali ɗaya da zan bayar, Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin misalin da ya ba mu yake cewa a damammakin da mutane da su suke da shi na ibada a aikin haji ta addu'a, Allah yake cewa wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Allah ya ce akwai nau'in mutanen da suke a aikin haji zunzurutun duniya kawai suke roƙon Allah.
Zalla.
Eh, shi kwangilar shi, shi kujerar shi, shi takarar shi, shi matsayin shi, shi waccan mata fara kakalau da yake so ya aura, shi waccan kaza, shi wancan kaza, shi kuɗin shi, shi waye.
Matsayin shi.
Allah ya ce lahira kuma bai damu da ita ba.
Amma lahira ko ho. Gaskiya ne.
Allah ya ce malahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce za a iya bashi duniyar, za a iya bashi, amma ya sani in aka yi masa wannan bashi da komai na lahira dan bai roƙa ba.
Allah ka tsare mu. Gaskiya ne.
Allah ya ce wa minhum, daga ciki kuma akwai mutanen da suke da hankali da tunani.
Na'am.
Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wa'inda zaka koda yaushe suna roƙon Allah kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, suna roƙon Allah kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, sannan su nemi tsarin Allah daga me?
Na'am.
Daga azaba.
Ƙwarai.
To kaga da ka ce rabbana atina fid dunya hasana, duk wani abu mai kyau Allah na duniya ka ban shi, duk wani abu mai kyau na lahira Allah ka ban shi, kuma ka kare ni daga wuta.
Allahu akbar. Ka ban shi. Ka haɗa komai malam.
Me ita ce bakan damiyar addu'a.
Gaskiya ne. To na malam, maganar addu'an nan na san mutane za su buƙace ta.
So saboda gaskiya ne.
Akwai saƙonnin addu'o'i. Za ka je mutum in za ka je aikin hajji, wani ai mana addu'a, wani ai mana addu'a. To ni ba shi nake so mu magana akai ba.
Haka ne.
Zan so in ɗan mai da kai baya ne kaɗan game da saƙon addu'o'i. Wannan a zahiri musulunci ya yarda da shi. To amma so da yawa alhazai idan za su zo aikin hajji akan ba su saƙon gaida annabi. Sai ka ji an ce to malam magajin an je a gayar mana da annabi.
Allah sarki. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To mene hukuncin gaida annabi da ake ba da saƙo?
To farkon abin da zan ce shine muna fatan dukkan mutumin da yake ba da wannan saƙon gaisuwar Allah ya cika masa burinsa ya zo ya gaisuwar nan da kanshi.
Na'am. Allahu akbar.
Na biyu abin da nake son faɗa a nan shine yana ɗaya daga cikin damammaki na ziyara ga masallacin Annabi Muhammad ga mutumin da ya zo Madina, ita ma dama ce. Kuma ziyaran da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ake yi masa da sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba cewa ake manzon Allah ina kwana ko ina wuni ko manzon Allah ina gaishe ka ko makamantansu ba.
Ko wane na gaishe ka ba.
Yawwa, kaga idan ka ɗauko wannan in dai salati ne da sallama, shin ya keɓanci mutumin da ya zo masallacin manzon Allah ne kaɗai ko kuwa har wanda bai zo ba?
Na'am.
Kaga amsa shine ya keɓanci, ma'ana ba wani mutane ya keɓanta ba, ya haɗa kowa da kowa.
Da inda kake. Gaskiya ne kawai.
Sawa'u mutumin da yake Najeriya, sawa'u mutumin da yake China, sawa'u mutumin da yake kaza, sawa'u mutumin da yake kaza, zai iya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati.
Da inda kake a duniya. Alaihi wasallam. Na'am.
Wannan salatin shine gaisuwa. Saboda haka kaga kenan Lokacin da mutum zai ce ka gai masa da wani, ka gai mai da manzon Allah, inda ya san cewa salatin nan shine gaisuwar, to da kafin wane ya fita daga firgicin hawa jirgi ya yi gaisuwa bila adadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ya yi gaisuwa bila adadin.
Wannan amsa gaskiya ta gamsar. To Allah ya saka da alkhairi.
Kwarai da gaske. Yawwa, to kuma ni daga cikin abin da yake faɗa shine wanda aka ba saƙon gaisuwar, to addu'a ya kamata ya ci gaba da yi wa wanda ya bashi saƙon gaisuwar cewa Allah ya kawo shi.
Na'am. Allah shi ma Allah ya kawo shi. Gaskiya ne.
Tunda ba a wa wani mutum salati a ce Allahumma salli ala Muhammad in jiwa ne, ko wa salatu wa salamu alaika ya Rasulullah in jiwa ne, kaga ba zai yiwu ba.
Gaskiya sai dai mutum ya kan shi.
Sai dai shi yayi da kansa. To a gaya masa yayi da kansa, ko a ina yake manzon Allah yana da wakilcin mala'ikun da za su nakalto ta su kawo masa, kuma zai mayarwa da mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka wannan ya wadatar da shi, ba sai ya ba da saƙon gaisuwa ba.
To Allah ya saka da alkhairi. To malam, bari mu ba masu daman mu daman su amin nan.
Ba laifi, ba laifi. Eh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Ina yi
Lafiya lau, wane ne tare da mu?
Shehu Usman ne daga Biyu.
Shehu Usman daga Biyu. Malam Shehu, menene gudunmawanka a wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
To, ta nawan tambaya ne nake son ya game da aikin hajji din.
To menene tambayan ka, Malam Shehu Usman?
Tambayan shi akwai wasu kaman gwamnati da sai ya ɗauki wasu mutane ya biya musu aikin hajji, to ya ma da kuɗin jama'a, ya matsayin aikin su?
Kaman gwamnati da suke ware kuɗin al'umma a biya ma wasu su zo su yi aikin hajji. To insha Allah malam ya ji tambayar ka kuma zai baka amsa insha Allah.
Eh.
Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wace ce tare da mu?
Ina wuni ku?
Lafiya lau.
Kuna magana ne da Maryam daga Katsina.
Malama Maryam daga Katsina. Menene gudunmawarki a wannan shiri namu na jagoran mahajjata daidai wannan gaba ta aikin hajji a matsayin shi na ibada? Na'am.
Tambaya ta shi ne, don Allah ya halitta a yi tsarki da ruwan Zamzam?
Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci, Malama Maryam daga Katsina. Insha Allahu malam ya ji tambayar ki kuma zai baki amsa in Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi, Malama Maryam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To da alama wannan kiran ya yanke. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
To, ina malam barka da zuwa.
Yawa, malam ya ji ka kuma yana amsawa.
Ina tare da Muhammad
Muhammad daga ina?
Aha.
daga jihar Kano.
Malam Muhammadu daga Kano.
Aha.
Na'am.
Muhammad Daha
Malam Muhammadu Daha kenan. Ai malam, na'am, Malam Muhammadu Daha, menene gudunmawarka a wannan shiri namu na jagoran mahajjata daidai wannan gaba ta ainihin wato aikin hajji a matsayin shi na ibada?
To, masha Allah, gaskiya wannan maudu'i ne mai matuƙar kyau wanda mun jima muna jiran irin wannan.
Na'am, Malam Muhammadu Daha. Gaskiya ne.
Alhamdulillah, gaskiya ba karaman nasara aka samu ba.
Na'am, Malam Muhammadu Daha.
Daidai wannan lokaci da alhazai suka fara tafiya aikin hajji wanda suna matuƙar shiri irin wannan wanda zai wayar musu da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na
To Malam Muhammad Daha, mun gode da na'am.
saboda haka
shugaban control ba.
ina muku fatan alkhairi, kuma ina wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya kara datar da ku a wannan ƙoƙari da kuke yi.
Na'am. To Malam Muhammad Daha, mun gode. Kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suka sani, Malam Muhammad Daha ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na Wisal Hausa TV, kuma yana daga cikin mutanen da suke ba da gudunmawa wajen sada mu da ku daga duk inda kuke a faɗin duniya. Sai dai kuma wannan karan gashi Malam Daha baya tare da mu, yana wata duniya, gashi kuma ya kira mu. Malam Daha, Allah ya saka da alkhairi. To.
To kuma 'yan uwanka da suke control, su Malam Hamza da su Man Dawud da su Man Nasidi, suna godiya, suna kuma shauƙin rabuwa da kai da suka yi. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. To malam, kaji tambayoyin, musamman tambayar Malam Shehu Usman daga Biyu. Ya yi tambaya akan hukuncin raruma kuɗin gwamnati da wasu ma'aikata suke su biya ma 'yan uwanku malamai da almajirai su zo su yi aikin haji. Mene hukuncin wani a shari'ar musulunci?
To kowa ya daidai ya sani, kuma kowa ya rashin daidai ya sani.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka bai halatta a ɗauki kuɗi na maslaha ta amma ba a yi wani abu na keɓe da su.
Gaskiya ne.
Yawwa, daular musulunci ko tsari na addinin musulunci bai ba wa shugaba dama kawai Yawwa, dan kana gwamna, sun ce tasarrufin ra'i fi malin ra'iyya manutun bil maslaha.
Kana gwamna.
Ma'ana abin da mutum shugaba zai yi, wato ko wato yadda zai gudanar da al'amura ta dukiyar al'amuran al'umma, to tana kunshe ne, tana da alaƙa ne da maslahar al'umma ɗin.
Gaskiya ne.
Idan akwai maslahar zuwan al'umma don su zo ko su yi aikin hajjin, su yi addu'a ko makamantansu, ba wai su wa shugaban addu'a ba, a su wa ƙasa addu'a, su wa al'umma addu'a, kaga wannan yana da alaƙa da maslaha.
Ko kuma a biya ma wani malami dan ya koya ma alhazai, ko musu jagoranci.
Yawwa, ko ya musu jagoranci, kaga yana da alaƙa da maslahar al'umma.
Gaskiya.
Amma a ce a matsayin shi ne shi karan kanshi, to tunda shi shugaba ne, kila yana da kuɗi, yana da waye da sauransu, ya biya a kuɗinsa, amma ba a riƙa ɗibar dukiyar al'umma kawai ana biya wa mutane da suna yawwa, ƙannan mata ko abokai ko wasu 'yan siyasa ko makamantansu.
Gaskiya, biya ma ƙannan matan shi, abokan shi, da wasu 'yan fatin siyasan su.
Wannan duk bai dace ba. Dan kamata ya yi shugaba ya sani daga ranar da ya zama shugaba, to shi ba shugaban fatin siyasarsa ba ne, shugaba ne na wannan al'ummar na wannan yankin.
Gaskiya ne. Ko da Da ɗan siyasan shi da wanda ba ɗan siyasan shi ba.
Kowa kuma yana da haƙƙi a kansa. Yawwa, yana da haƙƙi a kansa. Don haka bai kamata a ce yana ɗiban kuɗin al'umma haka kawai randomly yana yin wasu abubuwa inda ba su da alaƙa da su.
Gaskiya ne. To malam, idan muka dawo wajen tambayar Malama Maryam daga Katsina, ta yi tambaya, kai magana falalar Zamzam. To shin ya halasta a yi tsarki da ruwan Zamzam ko bai halasta ba?
Sosai, ai yana cikin nau'o'in ruwa waɗanda suke masu tsarki kuma waɗanda suke tsarkakewa. Da haka duk dangin ruwa wanda yake mai tsarki mai tsarkakewa, ko na Zamzam ko na sama ko na waye, ya halatta. Albarkar ruwan Zamzam ba ta hana a yi wanka da shi, ba ta hana a sha, ba ta hana a yi tsarki da shi, ba ta hana a yi dukkan abubuwan da musulunci ya halatta a yi da shi.
To malam, Allah ya saka alkhairi. To da ƙarshe akwai Malam Ɗaha ya ce yana maka jinjina da gaisuwa.
Yawwa, ƙwarai da gaske. To ina ansawa, muna fatan Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin. To bari mu ba masu dama, wato masu kallon mu damar su ainihin mu amsa wayar su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To alama wannan kiran ya yanki. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Allah ya ƙara wa malam lafiya da wadata.
Amin. Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam wa
Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da fatan za ka saurare mu ta wayarka.
Ne daga Maiduguri.
Wane ne?
Muhammad daga Maiduguri.
Malam Muhammadu daga Maiduguri. Menene gudunmawarka a wannan shiri namu na jagoran mahajjata daidai wannan gaba ta aikin hajji a matsayin shi na ibada?
Ina tambaya ne akan falalar.
Na'am. Tambaya akan falalan me?
Muhammad daga Maiduguri.
Eh, na ji sunanka. Menene tambayar ka? Na'am, Malam Muhammad.
Zamzam.
Falalar ruwan Zamzam.
Zamzam.
Na'am, to ai malam ya ji tambayar, duk da dai mun riga mun ba da amsa, ko kuma in ce malam ya yi bayani akan falalar ruwan Zamzam.
Ina tambaya akan falalar.
Insha Allah idan lokaci ya ba mu dama za mu dawo ma magana akan Zamzam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Wane ne tare da mu? To da alama wannan kiran ya yanki.
To malam, idan na dawo a gare ka a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan aikin hajji a matsayin shi na ibada, akwai waɗansu abubuwa da mutane sukan yi shi a aikin hajji da niyyar ibada, mai yiwuwa kuma ba ibada ba ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
So zan so malam ka ɗan zaƙulo mana su kamar yadda ka zaƙulo mana waɗansu ibadu waɗanda suke suna da zurfi, ba kowa yake iya gano su ba. Ƙila akwai wasu abubuwa da mutane suke a matsayin suna zaton ibada ne kuma ya zama ba ibada ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Shu'aibu, a nan ma zan yi wata matashiya da maganar malam mai ahalari.
Na'am. Na'am. A'a, yau dai ka riƙe wuta sosai game da mai ahalari.
Shine ai wato kamata ya ce wato ahalari kamata ya ce duk musulmi,
Na'am.
ko in ce musamman mu da muke kan mazhabin Imam Malik, bai kamata a ce mutum yana nisa da shi ba, saboda wallahi karatu ne narke a cikinsa.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Kaga malam mai ahalari me yake cewa?
Na'am.
Yake cewa wal yas'alil ulama,
Na'am.
mukallafi ya zama mai tambayan malamai.
Na'am. Gaskiya ne.
Wal yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan zai yi koyi to ba kowa ya kamata ya koyi da shi ba.
Mm.
Shine mahallin shahid dina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba kowa ya kamata ya koyi da shi ba, ya yi koyi da masu bin tafarkin manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda malam mai ahalari ya kira mu kenan.
Gaskiya ne.
Kar ka ga mutum kawai ka kama koyi da shi.
Gaskiya ne.
Zaka je kai koyi da ɗan shi'a yana zagin sahabbai, kana zagin sahabbai, musamman wajen ɗawafi da makamantansu.
Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne ƙwaran gaske.
Yawwa, to daga cikin abubuwan da suke kawo suke haifar da, na yi matashiya ne saboda me, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da mutane su riƙa yin wasu abubuwa suna tsammanin ibada ne, alhali ba ibada ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Saboda me? Saboda kwaikwayo.
Gaskiya ne.
Kwaikwayo kawai sun ga wasu mutane ko farare sun yi sai su yi, ko sun ga wani mutum mai dogon gemu ya yi sai su yi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. To mene misalin waɗannan abubuwan?
Yawwa, misali Malam Shu'aibu, misali abraz misali shine wanda ya fito a fili, kamar barin gurin da mutum yake tsayuwarsa ta Arfa lokacin da aka fi buƙatar ya matsa, yana kuka, yana magiya, yana yi wa Allah kirari, yana ƙasƙantar da kai, lokacin abubuwa sun ɗau ɗumi sosai, Allah yana ɓarin madarar rahama sosai, a ce mutum shi kuma kawai sai ya bari sai shaiɗan ya masa ziga, sai ya bar wannan sai ya tafi kan dutsen Arfa,
Mm. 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 Na'am. Na'am. Buƙatar sosai. Allahu akbar. Mm. Gaskiya ne. Kaga wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci kuma gashi sura minti 5.
sai ya tafi kan dutsen Arfa.
To malam, ko zaka jero mana su a gurguje don mu samu mu haɗe su?
Yawwa, to kaga akwai wannan hawa dutsen Arfa ba dole ba ne, ba ibada ba ne ba ma, ba ibada ba ne, ba wanda ya ce mu je mu hau.
Na'am. Ba dole ba ne. Duk inda kake. Mm. Waqaftu ha huna.
Yawwa, manzo Allah cewa nan na tsaya, dan haka filin Arfa duk gurin tsayuwa ne, dan haka ba a ce wani ya je kan dutsen Arfa ba.
Mm. Allahu akbar. Gaskiya, na'am.
Daga na biyu akwai yin nafila a daidai wajen dutsen Safa da Marwa, da ka ga mutane suna yi wannan, shi ma ba wanda ya ce maka kai wannan ba ibada ba ce ba.
Mm. Mm. Sosai ƙwarai kuwa. Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Sa'an nan wato bayan wannan shine shi kan shi wato sa'ayin nafila, yin sa'ayi na nafila kamar yadda ake ɗawafin nafila, Safa ana yin shi, amma Safa da Marwa ta nafila ba a yin ta, ko a yi ta umara ko aikin hajji, in ba wannan ba ba a sa'ayi kwata-kwata.
Mm. Na'am, shi ɗawafin nafila ana yin shi, amma sa yi. Ko dai a yi ta umara ko a yi ta a Na'am. Na'am.
Yawwa, shi ma wannan kuskure ne.
Na'am.
Sa'an nan sahar, ma'ana mutum ya ƙi yin bacci da gangan a Muzdalifa, yana ganin cewa wannan shine jarunta ko wani abu, to shi ma wannan ya saba, wannan ba ibada ba ne.
Mm. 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 Gaskiya ne. Na'am.
Wasu zaka ga sai su ƙi yin hawa abin hawa, a kawo motoci su ce ba za su hau ba, su sai dai su tafi a ƙafa, saboda suna ganin kamar hawa wannan abin hawan yana rage musu lada ko waye.
Mm. Mm. Sosai su tafi ƙafa. Mm. Mm. Yana rage musu lada.
Shi ma wannan kaga abu ne wanda yake ya saba da abin nan da makamantansu.
Mm. Shari'a. Mm.
Keɓancewar mace, a keɓance mata wani ihrami na musamman, a ce ga nau'in ihramin da za ta sa, shi ma ba wanda ya bautantar da ita akan wannan.
Mm. Ƙwarai. Na'am. To uniform fa?
Yawwa, uniform wannan daban, an yi shi ne don su zama cikin bai ɗaya ko makamantansu, amma ko shi musamman idan ba zai suturce mace ba, to ba lallai ba ne ba ta sa shi, za ta iya ɗaukar wani abu wanda yake alama ce ta wannan abin nan ɗin nasu, ID card ko makamantansu.
An keɓe alhazan guri kaza? Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Abin da ake nema a mace shine sutura.
Na'am. Na'am.
Hakanan wato taɓa kowanne jikin Ka'aba ko kuma duk wani dutse ko maƙamin Ibrahim, yawwa, yana ta shafa ƙofofin masallacin Annabi, yana ɗaukan cewa wani abu yake na samun lada, duk wannan shi ma ba ibada ba ne.
Mm. Ko a Madina ka ga mutum ana shafa ƙofofin masallacin Annabi, duk wannan ba ibada ba ne. To malam, ga mutane sun matsa da waya kafin lokacin ya ƙare, bari mu ɗan ba da dama ko mutum ɗaya ko biyu.
To ba laifi, amma ni ma ina da buƙatar minti ɗaya insha Allah a ƙarshe ko rabin minti.
To insha Allah zan baka insha Allah.
Eh.
Assalamu alaikum, wane ne tare da mu?
Alaikum salam.
Na'am, wane?
Sunana Yusuf Isa Rogo.
Wane ne tare da mu?
Yusuf Isa Rogo.
Yusuf Isa Rogo.
Isa Rogo.
Na'am, daga jihar Kano kenan.
Na Malam Yusuf, mene gudun ka wannan shirin namu? To alamar wayar Malam Yusuf Isa ta yanke, bari mu saurari waya ta gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, wane ne tare da mu? Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Akaram kallah, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Yusuf Isa Rogo.
Na Malam Yusuf, ka dawo kenan. Menene gudun ka wannan shirin namu na jagoran majida daidai wannan gaba ta ainihin aikin hajji a matsayin shi na ibada?
Wallahi malam, gudun wannan muna jin daɗin wannan program sosai malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Malam Isa, Malam Yusuf Isa. Mu ma mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi da kuke bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka kuma tasha mai farin ciki.
Gaskiya malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara inganta ku, Allah ya ƙara ɗaukaka ku malam.
To mun gode Malam Yusuf Isa, Allah ya saka da alkhairi. To malam, idan na dawo a gare ka, lokacin mu ya zo ƙarshe, ka ce in dan baka dama ta minti 1.
Haka ne.
To na baka wannan damar.
Wato abin da nake so in rufe da shi shine, Malam Shu'aibu, mun taho tafiya kusan ta awa 2 muna magana akan aikin hajji ibada. Aikin hajji a matsayin shi na ibada yana da buƙatar dukkan wani abu wanda aka san ibada tana da buƙatar shi, musamman abu biyu, shine al-ikhlas wal mutaba.
Allahu akbar.
Duk abin da alhaji aka faɗa ɗin nan, idan bai yi shi don Allah ba, ya yi asara. Duk abin da aka faɗa ɗin nan, idan alhaji ya yi sa ransa a ciki, bai yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki ba, kuma yadda manzon Allah ya kiraye mu musamman a wannan ibada ta aikin haji, manzon Allah ya faɗe ta, ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajin ku a gurina. Wannan yana nuna wa mutane cewa babu wanne isa ya koya wa mutane aikin haji idan ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Da haka duk wani wanda zai kawo maka wani abu wanda ya saba wa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya dora ka akan kafar wala. Wa'annan abubuwan guda biyu manya wajibi ne alhaji ya tabbata cewa sun tabbata. Kar ka zo aikin haji ba dan Allah ba, dan riya ko dan jiyarwa ko dan alfahari ko dan wata mummunar manufa ko dan wani dalili na daban. Ka zo a matsayin shi na ibada wacce Allah yake so, wacce Allah ya kiraye ka, ka kuma ansa.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato ka jawo hankalinmu da ikhlasi da kuma mutaba'a.
Gaskiya ne.
Ayi don Allah, sa'annan kuma a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Ina ganin nan za mu takaita saboda yanayin lokaci.
Ta Allah ya samu dace.
Amin. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka da muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na kai tsaye mai takin jagoran mahajjada daidai wannan gaba ta aikin hajji a matsayin ibada. Kamar da kuka ji kuma kuka saurare mu, mun tattauna da shugaban shirye-shiryen gidan wannan talabijin mai farin jini Wisal Hausa TV, wato Malam Magaji Fadlu Zarewa. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sa'annan muna godiya ga Malam Magaji Fadlu. Kamar yadda nake miƙa godiya ta musamman ga ma'aikatan wannan gidan talabijin, musamman waɗanda suka sada ni da ku a wannan wato shiri da ya gabata. Ina miƙa jinjina ta ga Injiniya Rafe Al'ansari da kuma Malam Nasidi Uba Kura da Malam Hamza Aliyu Ibrahim da kuma ɗan uwa Malam Dawuda na ƙasar Indiya, wanda su ne a ainihin ɗakinmu na control. A madadin Malam Magaji Fadlu Zarewa, ni naku Shu'aibu Salihu Zaria nake barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shirinmu na gaba za ku ji mu da sabon wani shiri da yardar Allah. Ina barin ku cikin kiyayewar Allah, sai mun haɗu a nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.